Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji INEC ta bayyana zaɓen majalisar dokoki a Kaura Namoda ta Kudu Zamfara a matsayin wadda bai kammalu ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa zaɓen kujerar majalisar dokoki na Kaura Namoda ta Kudu a jihar Zamfara bai kammalu ba. Wannan sanarwar ta fito daga bakin Professor Lawal Sa'idu, wadda shine jami'in tattara sakamakon zaɓe na jihar. Professor Sa'idu ya bayyana cewa dalilin da yasa aka ɗauki wannan mataki shine saboda soke sakamakon wasu rumfunan zaɓe a yankunan Sakajiki da Kambarawa, kamar yadda yake a rahoton Punch. A cewarsa, yawan masu rijista a wuraren da aka soke ya kai 5,446, yayin da aka karɓi katin zaɓe 3,265. A cikin sakamakon da aka tattara, jam'iyyar APC ta samu kuri'u 7,000, yayin da jam'iyyar PDP ta samu kuri'u 5,339. Bambancin kuri'u tsakanin su ya kasance 1,662 kacal. Wannan bambancin bai kai yawan katin zaɓe da aka ringa aka karɓa a wuraren da aka soke sakamakon ba. Sa'idu ya yi nuni da cewa bisa ga dokan zaɓe ta shekarar 2022, idan irin wannan yanayin ya faru, dole ne a kira sabon zaɓe. Hakan ya faru ne saboda ba za a iya bayyana wadda ya yi nasara ba har sai an kammala sake zaɓen. Ya ce yankunan da abin ya shafa sun haɗa da Saka Jiki, inda rumfan zaɓe biyu ke da masu rijista 1,357 da kuma katin da aka karɓa 1,298. Hakan kuma a Gambarawa akwai rumfunan zaɓe guda uku da ake da masu rijista 4,088 da kuma katin zaɓe 1,964 da aka karɓa. A ƙarshe, jami'in tattara sakamakon zaɓen ya bayyana cewa hukumar zaɓe za ta sanar da sabon lokaci domin gudanar da karin zaɓen cike gurbi a rumfunan da abin ya shafa. Wannan zai baiwa hukumar daman tabbatar da ingancin sakamakon da gaske cikin zaɓe, kamar yadda yake a rahoton da Cable. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.